A satin da ya gabata mun tsaya ne a shafi na 10, a daidai inda malam yake magana ya ce manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance la yakilu dhalika ila khadimihi illa li daruratin. Baya wakilta mai masa hidima a gida ya sa shi ya ce ɗauko mun kaza, ebo mun ruwa, kai mun buta, kai kaza. Manzo Allah baya yawan yin haka. Idan ya tashi yana da bukatan aiki kawai kan tashi ya abin sa ne, sai dai idan kai ka gana yi sai ka tashi ka biyo shi. Amma baya yawan wakilta mutum ya ta sashi aiki haka. Wannan ba ɗabi'a manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Yasa yana cikin politics na zamantakewa koda da mace, iyalinka ka zauna magashiyan kai buta, kai kaza, kai ba wani motsi da kake yi, kana zaune. Eh, hakkinta ne ta kai maka, amma akwai abin da zaka tashi kana yi kawai za ta ɗau saiti ita ma sai ta yi. Amma ta ja ruwa, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Yawa. To ga kofi nan da zaka iya ɗauka ka zuba ruwa, ka sha, ka ce a miƙo maka zuba ma ruwa. A ba laifi ba ne. Eh mana, a miƙo ma kofi kuma zuba maka ruwa, ba laifi ba ne. Amma akwai abubuwan da ɗabi'ar manzon Allah ne kan tashi ya yi shi. Ba an ce ka yi laifi ba ne ko nawa, kuma hakkinta ne idan ta yi Allah zai ba ta lada. Amma akwai abubuwan da ka tashi kawai ka yi abinka. An fahimci wannan? Yawwa, to Allah ya datar da mu. To manzo Allah ya kasance baya gajiyar da ma'aikatansa, ce yi kaza, yi kaza. Ka sa akwai mutumin dan ya samu dama ko a ma'aikata ne ko a wajen aiki, zaka ga hidimansa daban ne. Ya mai da yaron shagonsa inda ka san bawansa, ɗauko kaza, in dai ya zo shago to zaka ga ko hankalinsa ta sheki. Wannan ba ɗabi'ar manzon Allah ba ne ba. Baya gwada cewa sai ka sa an ji tsoron ka ne kafin tukuna za a iya ma biyayya. Yawa, an gane wannan? To hakki ne akan ƙarami ya girmama babba, babba kuma ya ji tausayin na ƙasa. Kuma sanya tsoro ba shine yake sa ne ba, yake sa a wato ainihin a girmama ka ba. Shi yasa sai a wayi gari yaron ka ka taso a shago, kai kafinta ne ko kai mesin ne ko kai wato ainihin mai walda ne ko wani abu, yaron ka raine shi, kai ka koya masa aiki, amma da zarin ya bar wajen babu tausayi a tsakaninku, don ka gama azabtar da shi, ka cire masa duk wani tausayi a cikin ransa naka. To shi ne kiran da muke na a gyara, don ka san shi gyara na da wahala. Yawa, za mu zo cikin karatu za ku ji gyararraki yau, gyararrakin da dama wasu ma a kanmu za mu yi. To shi haka karatu yake, in dai karatun ahalus sunna ne to ba ma rufa rufa, ko matsalan mu ne wallahi sai mun faɗa domin mu gyara. Wannan shine, Allah ya ba mu ikon gyarawa. To shine sai Sheikh Abdullah bin Fodi yake cewa, ya ce wa kana la yatafaqqadu fi baitin muslimin hatta yuda'a lahu bi sirajin. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya barin daki da duhu ya zauna haka, hatta yuda'u lahu bi sirajin, har sai an kunna masa fitila. Sadaka ka koyi idan ka shigo ɗakin ka sa akwai mutumin da in ya shiga ɗaki shi kamar munafiki haka yake, sai dai kai tuntuɓe da shi. Amma dai shiga ɗaki ne ba fa lokacin bacci ba, yana zaune a ɗakin amma kamar munafiki, ɗakin duhu duhu dilim, kuma yana ciki, sai ka ce munafiki. To manzo Allah idan ya shigo ɗaki sai kunna mene, sai sa kunna fitila, saboda na kwana yana zama a cikin haske ne shi. An gane? Tattare da cewa idan manzo Allah ya tashi bacci amma yakan kashe mene, yakan kashe wuta, kuma ya umarni da a kashe wuta idan za a yi bacci, saboda ya ce saboda ita wuta abokiyar gaban mu ce. Zaka iya yin bacci a zo a samu wata matsala da wuta a kanka na spark ko wani abu, ko kana da rikakkun tsaka a gidanka su zama ma gobara, komai na iya faruwa. Shi yasa manzo Allah ya umarni da a kashe tsaka, saboda tsaka masifa ce, in ta riƙa tana sababa gobara a gida. Sai malaman habal suka ba da shawari, suka ce duk wanda yake so ya kori tsaka a gidansa, musamman rikakku, suka ce ka nemo habbatus sauda. In ka nemi habbatus sauda, ka nemi gishiri, sai ka nemi tafannuwa, ka ɓare tafannuwan ka karya shi, Sai ka haɗa shi da gishiri da habbatu sauda ka saka. Duk inda tsaka take ba ta son warin wannan abu, ba ta son warin habbatu sauda da me, da tafannuwa da gishiri. In ka haɗa su ka saka akan wuta, kai hayaki a ɗakin ka, to da ikon Allah za ka neme su ka rasa, za su fita insha Allah ta'ala. To kaga wannan kenan. So manzo Allah sallallahu alaihi baya zama a cikin duhu, saboda duhu alama ne na mene? Na azaba. Da inda kake duhu ya shigo, to ka nemi haske. An gane wannan kenan. Yace wa kadhalika yaf'alu sahabatu al-khulafa ar-rashidun. Yace haka ma sahabbansa suke yi, idan sun shigo daki sukan kunna wuta domin su ga haske a ɗakin su. Kai kar ka je ka zauna kamar munafiki, ko hannunka, tafin hannunka baka iya gani, amma kana zaune ribibi, sai mutum ya zo shigewa ya tuntube da kai. A wani kana ciki ne? Eh, ai ina nan. A bai yi ba. An ji wannan. Qalat Ummu Salama, Ummu Salma tace kana firashu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fi baiti nahwa. Tace hakika, tace taburman bacci ko gadon baccin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance nahwa mimma yuda'u al-insanu fi qabrihi, tsayinsa kaman kwatankwacin tsayin yadda ake sanya mutum ne a cikin kabarinsa. Mazala bai taɓa sa a ɗinka masa taburman da tafi ƙarfin tsayin mene, tsayin abin da ya shafi wato ainihin kabari ba. Idan ya kwanta, saboda ya dinga tunawa da mutuwa. Ya lal'ajab, yau ga son duniya a wajen mutanenmu. Akwai wanda fa, akwai mutumin da ko masallaci ya shigo ya gama kara ba zai yi sallah kusa da wajen ba, saboda tsoron mutuwa da yake yi. Malam, tsoron mutuwa. Ah, yanzu kana ganin ai duk kusan bala'in da ake ciki kusan abu biyu ne fa ya samu a ciki: hubbud duniya wa karahiyatul mauti. San duniya da tsoron me? Tsoron mutuwa. Wallahi shi ya jefa ba cikin halin da muke ciki. Malam, malami ya ga gaskiya ya ki faɗa, gaskiya ya ki faɗa, yana kallanta ba zai faɗa ba. Amma yana so idan ya je wani rashin gaskiya ko aka zarge shi, ku fito ku ba shi kariya, saboda cikin ku yake. To kaga wannan ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne. Shine shi yasa muke faɗa, muke ƙara faɗa, malamai su tsaya a matsayinsu, su san aikinsu, su tsaya su yi aikinsu. A lokacin da ake bibiyan ku da sharri, 'yan siyasun da suke bibiyan ku da sharri, ya kamata ku bincika ku gani wani irin rami suke ƙoƙarin su mene, su tona ku, su jefa ku a ciki. Su fa 'yan siyasan Najeriya, malam, wato 'yan siyasan Najeriya sun gama sadaukar da cewa mutuncinsu ya gama zubewa. Sun tallata mutuncin wane? Sarakuna. Sun yi sama da shi, sun watsar. Mutuncin waye rage yanzu? Malamai. To kaga yanzu sun fara bibiyan malaman ɗaya bayan ɗaya, ko su jawo ka su jefa ka cikin matsalarsu, ko su baka mukami su harbe ka da matsala irin tasu. Akwai malamai da yawa da aka tona musu rami, malam, suka afka, sun shiga ciki wajen kare 'yan siyasa akan abin da ake zargin su. Su yau sun zama abin zargi. Mimbarorinsu ya koma mimbari ne na kare ɗan siyasa da manufansa. Yau yannan malaman sun mutu, suna raye amma tamkar sun mutu a cikin ƙaramin lokaci. Ɗan siyasa ya gama da su. To yanzu ai kaji ta tabarzan da ake yi a yan kwanakin nan, cewa ko wani malami da aka bashi darakta na NAHCON, NAHCON ne ko pilgrim na aikin haji, kaji sun tuna masa EFCC ko ana zarginsa akan cewa wai akwai kuɗin da ake zarginsa da shi. Shi yasa na ce malamai su kafa jam'iyya, su kafa jam'iyya, su je su mata rijista yadda aka yi rijista wa PDP, yadda aka yi rijista wa APC, yadda aka yi rijista wa mene, wa NNPP. Ku fitar da jam'iyyan ku na malamai, ku kama jagorancin. Amma a baka mukami, daga baya a zo ana zargin ka, ko ya tabbata ko bai tabbata ba, wannan ni baya cikin abin da nake son yi magana akai. Hukumar EFCC tana da dama a matsayin sa na ma'aikacin gwamnati ta yi mene, ta inviting ɗinsa. Idan ya tabbata bai da laifi, ta wanke shi. Amma mu ba za mu zo mu wanke ka a mimbarin mu ba, ba mu san me kai ba. A A'a, idan ya zama na aiki ka je ka karɓa, wannan aikin kuma menene? Political appointment ne. Lalle muna buƙatar mene? Muna buƙatar wakilci. Amma ni a wakilcin fa na fi yadda idan malami na karantarwa ya kiyaye kansa da afkawa kan wayannan mutanen. Ni abin da na fi yadda da shi shine idan malami aka kawo masa mukami, in ya ga zai iya karɓa, to kar ya sa kansa, ya nemi wani nagartacce cikin ɗalibansa ya bashi mukamin ya tura shi. Kar ka matsa dole dole sai ka juya a kujerar gwamnati babba. Kai malami ne, kuma waɗannan mutanen ba Allah ba ne a gabansu. Dan su yi sama da kai, su tallata mutuncinka su watsar, wala shi fi komai sauƙi. Malamai nawa suka yi tallan mutuncinsu? Yanzu ka duba ɗaya daga cikin shugabannin Izala, yadda aka yi sama da mutuncinsa aka watsar a ƙoƙarin kare Muslim Muslim ticket, a ƙoƙarin kare Muslim Muslim ticket. Dan Allah ba yi tallan mutuncinsa ba? An yi sama da mutuncinsa an watsar. Ka duba matashin malami a Kaduna mai ƙoƙari wajen karantar da sunna, ka dubi yadda 'yan siyasa suka kacancana mutuncinsa a tsakanin mutane. Wannan ba zai zama darasi ba? History is a lesson. To yanzu an dawo kan wa? An dawo kan mene? Darakta na NAHCON. Shi ma yanzu sai sun yi sama da mutuncinsa sai su watsar. Yasa dole mu zamo munfatilun, dole mu zamo masu tunani, dole mu zamo masu sanin ya kamata, dole mu zama masu sanin ya kamata. Shi dan siyasa ba komi ba ne a wajensa, dama shi mai mutuncin bai ma santa ba, ba ruwan shi da ita. A su in dai akan hidiman duniya ne, dan mutuncin su ya watse ba wani abu ba ne ba. Dama bai ma damu ma da ita ba, tunda dama daga cikin shika-shikan karɓan mulkin sa akwai ƙarya, akwai cin amana. Ai tsohon gwamnan garin nan, Dr. Malam Isa Yuguda, ai ya faɗi shika-shikan ne zama ɗan siyasa. Ya ce ba ka zama cikakken ɗan siyasa. Eh, ma liman kai ne mai bibiyan abubuwan siyasa sosai. Me Dr. Malam Isa Yuguda me ya ce? Ya ce ba ka zama cikakken ɗan siyasa sai ka zama cikakken mene? Maƙaryaci, mayaudari, eh, mai zamba cikin aminci, sai mene? Sai kuma sai ka koyi munafunci. Shika-shikanta ya faɗa guda nawa? Kuma a lokacin yana raddi ne fa wani malami ne ya ci amanansa, yake masa raddi, ya ce ai yanzu ka zama cikakken ɗan siyasa tunda ka cika wa'annan, to ka zama cikakken ɗan siyasa. Wallahi history is a lesson. A jihar Bauchi akwai wata ƙungiya da ake da ita, sunanta ƙungiyar Shura. Ko ka san 'yan siyasa sai da suka daga wannan ƙungiyar suka yi sama da ita, suka kwaba ta da ƙasa. Yau ina mutuncin malaman ƙungiyar Shura yake a jihar Bauchi? Ina suke? Wayannan abubuwan su ne abubuwan da muke haskawa ma kowane kwaɗayayyen malami wanda yake ganin rigansa ta yi sanyi, wanda yake ganin miyan gidansa har yanzu bai canja ba, wanda yake ganin ya fi ƙarfin mashin, mota ya kamata ya dinga hawa. Wallahi ka shafa kanka ruwan sanyi. In dai addinin ne a gabanka, in dai addini ne a gabanka, ka ajiye hidiman duniya. Mu ba 'yan duniya ba ne. Mu riga mu sadaukar da rayuwarmu da addininmu wa addinin. In mun je lahira ma huta, in muka je lahira ma huta. Yawa. Saboda haka nasiha ne, jan hankali ne zuwa ga malamai a ƙasar nan. 'Yan siyasa fa sun gama aunawa, sun hango matsalarsu nan da 2027, wallahi ku ne, saboda sun ga me ya faru a mene a 2023. Saboda haka wallahi idan ba ku yi hattara ba, duk wata majalisi mai ƙarfi, wallahi kafin 2027 wallahi sai an karya ta a ƙasar nan, ɗaya bayan ɗaya. Wallahi ɗaya bayan ɗaya za su bi ku su muku aikin babban gwargo, ɗaya bayan ɗayan ku. Yawan kun ji nasihan da Sule Lamido ya yi wa lokacin da ya je wajen wa ya je ta'aziyya bawa wa Sheikh Sambo daga cikin, ai nasiha ce babba, wallahi nasiha ce malama mai hankali yake ganewa. Ga wannan sanatan, tsohon sanata ko na Gombe ne, lokacin da yan Izala suka kai masa ziyara, ai ya musu nasiha mai ratsa zuciya, yace ku yi hattara da yan siyasa, ku yi hattara da su. Amma mai hankali yake ganewa, mai hankali yake ganewa. Saboda haka ni ba ina addressing akan cewa yan siyasa, malamai, malamanmu masu tasowa da sauran malamai, kar ku karɓi mukami a hannun yan siyasa ba. Karɓa a matsayinka na mai karantarwa, kujeran kaɗin nan kar ka mene, kujeran karantarwanka kar ka sayar da ita.
Idan an kawo mukamin da kaga zaka iya karɓa, karɓa. Ka dubi ɗalibinka nagartacce. Ai mun tura ɗaliban sun je sun yi karatu, akwai masu digiri, akwai masu masters. Kuma kar ka zamo ramin kura sai 'ya'yanta, saboda da daman ku ba kwa jin tsoron Allah, 'ya'yanku kai kuke iya tunawa. Yawa harkan malanta ma kuna so ku mai da shi gado daga ku sai 'ya'yanku. 'Ya'yanku ne ko kuke so ku yadda su zamo su ne malamai. Yawa duk wanda ba ɗanku ba ne, ko ya shekara 20 na muku bauta, to kuna so ku mai da abin gidan ɗariƙa. Karɓi muƙamin, bawa wani, bawa ɗalibinka ya je ya mana wakilci a can. Kuma ka zamo la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Kar ka koma kana bibiyansa kuma kai yanzu ya canja ma mota. Malaman Allah haka suke tsayuwa, suke da kafansu su gina al'umma, ba wai su koma Allah mene Allah ba ku mu samu ba. Malaman Allah ba sa Allah ba ku mu samu, ba sa Allah ba ku mu samu. Allah ya sawake. An ji wannan? So saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana mana ishara kusancin mu zuwa ga lahira. Abubuwan da suka faru akan darakta na NAHCON ko abubuwa ne waɗanda suke wa'azi ga malaman Najeriya. An yi na ɗaya, an yi na biyu, an yi na uku, ana bi majalisi majalisi ana ƙoƙarin karya ku, ko ba za ku gane ba. Mun ce ku tsayar da jam'iyya mana. Me capacity da 'yan siyasan ƙasar da suke da shi wanda ba ku da shi? Sun mai da ku bayinsu. Yanzu ka duba ka gani yadda ake wasoso da mutuncin malamai a Kano. Kai da ka zo ka tallata ɗan siyasa, ka sa a zaɓe shi, idan ya hau kuma in yana so ya yi intikami a kanka, sai ya yi ƙoƙarin walakanta ka, ya yi ƙoƙarin sa a kama ka, ya yi ƙoƙarin sa a kama ka, a walakanta ka mala. To ku ɗauki miƙati na ɗaukan gyara. Duk malamin da ke sha'awan hawa kujeran gwamnati ya fito takara. Ka tsaya takarar sanata, ka tsaya reps, ko ka tsaya gwamna. Mu kuma yin Allah yadda za mu zaɓe ka. Amma ku daina yadda ana zuwa ana tallan mutuncin ku, ana watsar muku da shi. Wannan ba daidai ba ne, kuma dole mu faɗa muku gaskiya kenan, dole mu faɗa muku. Haka ku yi hattara da 'yan siyasa, ku yi hattara da 'yan siyasa, ku yi hattara da 'yan siyasa, wallahi ku yi hattara da su. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Ku yi hattara da su. In ba ku yi hattara da 'yan siyasa ba, wallahi tallahi za su kai ku su baro ku. Allah shi ne. Wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ne zuwa ga malaman ƙasar nan gaba ɗaya. Yawa Allah ya samu wanye lafiya. To yana ɗaya daga ciki saƙon da muke isarwa, Allah ya kai zuwa ga kunnuwan waɗanda ya kamata su je. Shi kuma Sheikh wannan darakta da suke zarginsa, to Allah Maɗaukakin sarki ya wanke shi, sai ya bayyana gaban EFCC. Mai gaskiya baya gudu, ko ba haka ba? Bayyana gabansu, ban ci hakkin ku ba, ban ɗauki kuɗin ku ba, ban yi komi ba, zan je inviting ne, zan je yi bayani. In ya tabbata baka da komi, shikenan, EFCC ta wanke ka. Mutum nawa ta yi inviting? Akwai Professor Usman Aida Kano wanda ya riƙe NIS ne ko abin nan ne, wannan wanda ya darakta na abin nan harkar lafiya ɗin nan, menene N menene yawa NHIS. EFCC ba ta taba gayyatarsa ba? Ta gayyace shi, amma ta iya samun wani abu a wajensa? Ba abin da ta samu a jikinsa sai karerayi kawai. Ƙarshe su suka sallame shi ya tafiyarsa. Mutum nawa aka gayyata daga ba aka wanke su? Ina zamanin ko da Professor Isa Ali Pantami an gayyace shi aiko ko ba taɓa gayyatarsa ba? Ok, ba su taɓa gayyatarsa ba, amma dai abin da suka samu shi na ban samu wani abun suka a jikin gwamnatin almene a ofis ɗinsa ba wanda za su kama ba. To kagan kana da gaskiya shikenan, ba laifi ba ne a bincike ka, ba laifi ba ne kana da gaskiya, gaskiya ka tafi sheka. Abinda muke faɗa shine ku yi hattara da 'yan siyasa, ku yi hattara da su, ku yi hattara, ku fa yi hattara fa, ku yi hattara. Wannan shine, kowa ya dinga duba ina dai taka. Aikin mu shine Allah madaukakin sarki ya sanya mu ne mu zamto jakadu na al'umma tsakanin wa tsakaninsu da ubangijinsu, mu gaya musu gaskiya komin ɗacinta, mu sanar da su addininsu, mu yi wato ainihin ta'adil da gyara wa abubuwan da aka bata a cikin addinin. Amma ba mu koma ba mu da aiki sai son duniya ba, sai son mu canja riga, sai son mu yi gasa na gidaje, sai son mu fita a gidan haya, sai son mu sayi motan hawa. Duk waɗannan baya cikin abubuwan da ya kamata mu zauna a kansa. Wani abu ne wanda yake na banza, na abun duniya wanda zai iya karewa.
Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya. To manzo Allah ya kasance, na Ummu Salma take cewa kana fi rashi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi baiti, tace haƙiƙa gadan bancin manzon Allah a ɗaki na mimma yuda'ul insanu fi qabrihi, kwatankwacin tsayin kamar yadda ake sa mutum a cikin kabari ne. To kasan hikimar da annabi yayi shine gadan baccin tana kama da kamar yadda zaka kwanta a biri a kabari, saboda duk lokacin da ya kwanta ya dinga tunawa da kusancinsa zuwa ga Allah. To akwai mutumin da idan yayi kuɗi kwata-kwata maganar mutuwa ma bai so ka masa. Kai akwai mutumin da mai kuɗin da ko jin wa'azi baya yi. Me dalili? Saboda ku ba ku da aiki sai maganar mutuwa wa mutane. Kuma fa zai mutu, dolensa zai mutu, dole dole, ai ba gudu ba ja da baya malam. To Allah ya sa mu tafi a sa'a.